Ga yadda za ka ce ka ɓoye kuɗin a guri mai aminci. Misali, kuɗi ne kake da shi wanda za ka sa a banki daban-daban daban, baka san wane banki ya kamata ka sa ba. So in this case zai iya zama maybe bankin da kake yi shine kake tunanin suna da aminci kuma a kuɗinka ba za a taɓa shi ba. So za ka iya ce ma abokinka ka ɓoye kuɗin a guri mai aminci. Zai iya zama banki, zai iya zama ba banki ba, zai iya zama hannun wani ne. So abin da za ka yi kawai yanzu shine, abin da za ka yi, ga yadda za ka faɗa da Turanci. Za ka ce "Hide the money in a safe place", shine Turanci. Hide the money in a safe place. Hide the money in a safe place. Wato shine yake nufi ka ɓoye kuɗi ko kuma ka ɓoye wannan kuɗin a guri mai aminci. Zai iya zama banki, zai iya zama gida, zai iya zama dai inda a hannun wani wanda is abun yana da aminci. Bari in rubuta da Hausa, shine ka ɓoye kuɗin a wuri mai aminci. Kun fahimta? Ka ɓoye kuɗin a guri mai aminci. To haka ake yi. Sabida haka wannan shine bidiyo ne za ku iya dawo da shi baya. Wanda za su shiga school namu su mun magana a layi na. Idan sun yi sun ga an yi 24 hours ba a reply ba, dan Allah su sake su yi haƙuri. Sannan kuma za mu haɗa wani bidiyo na gaba. Ni naku Idris.